Mala'iku sai suka zo, suna zuwa da suka yaye rufin, sai suka ɗauki Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai suka zo da shi cap, sai suka zo da shi harami. Daga haram sai suka zo da shi wato daidai inda muka ji karatun, sai suka zo da shi wajen rijiyar Zamzam. Rijiyar Zamzam, in kana so ka gan shi, idan ka je ka ba mu kofan Ka'aba baya, kan manna kofan bayan ka da kofan Ka'aba, in ka kalla haka to rijiyar Zamzam zaka dinga kallo. Ina fata an gane. Saboda haka sai suka zo da waɗansu wato tasa guda uku. Tasa na farko imani, tasa na biyu hikima, tasa na uku suka zo waɗannan tasosin wato sai suka yi amfani da shi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tasan farkon nan suka wanke wannan baƙin cikin da Ƙuraishawa suke sa mishi, da baƙin ciki da ya yi na rasa Nana Khadija, da baƙin cikin rasa baffansa, da kuma harkan annabta, irin abubuwan da ya faru, sai suka wanke, sai zama babu komai, sai aka ɗinke. To shine, to daga wurin shine suka lula da shi Kudus. Suka lula da shi ina? To da suka lula da shi, har waɗansu 'yan kasuwa ya gamu da su a hanya, wani ya aje a gefen, wato gefen sirdin dokinsa, ya aje ruwan sha. Wasu sun ce ya aje ruwa amma bai rufe murfin ba. Manzon Allah ya ɗauki murfin ya rufe, ya gane bargo nawa suka sayo, sa'an nan kaya nawa suka sayo mata 'yan kasuwan. Da ya dawo Isra'in, da ya gama mutanen Makka suna mamaki, sai ce ku tambaye 'yan kasuwa, lokacin da nake tafiya Isra'i din, na ga 'yan kasuwanmu wanda suke kasuwanci suna dawa, har wani ya bar butarsa na ruwa, na rufe masa butar ruwa, ku tambaye shi lokaci kaza, lokaci kaza, lokaci kaza kuma za su zo, raƙuma kaza ne. Sai Ƙurashawa suka ce to bari mu gani, mu gani sai mun ƙure shi. Da ya faɗan ranan sai ana jira waɗannan 'yan kasuwan, duk abin da manzon Allah ya faɗa, sun sayi kaya kala kaza, suna zuwa da dabbobi kaza, sun huta a wuri kaza, an rufe musu butar ruwa kaza. Suka ce tabbas haka ne. Kaga magana. Sai Ƙuraishawan nan dai har yanzu shaidanu na Makkan nan ba su yadda ba, saboda suna so su ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga nan sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To abinda kuke bi na tasa na ɗayan, na ɗaya imani, na biyu wato hikima, na uku hatimin annabta a tasan. Kuna ganewa ko? To hatimin ɗin ne ya kamata in yi bayani ko kuma in ci gaba da maganan zaman Kudus don ku gane. Maganan farko suka ce maganan Jabir ibn Samra. Jabir ibn Samra, Jabir ibn Samra ya ce wato abin da ake nufi da hatimin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wato a tsakanin kafaɗarsa wani abu ne wato kaman ƙoyi, yana nan kaman ƙoyi ne haka, ɗan ƙoyi haka nan, ba yi kullutu ba, wato samfurin girman ƙoyi, amma ƙwai na tattabara a bayan shi hatimi. In an muku tambaya maganan Jabir bin Samra, ina fata an gane, wato ya ce kaman a kafaɗan shi ne, amma yana nan kaman girman kwai amma na tattabara. Me sunan tattabara da Larabci? Eh eh, o na ɗauka ko ce tattabaras. Hamamatu. A tattabara tana aiki a tarihin Albidaya wanne haya ma Annabi Nuhu ya aiki tattabara kuma ta cika alkawari ko. To sai magana na biyu, magana na farko Jabir bin Samra ko, sai magana na biyu Amru ibnu Kahabab. Amru ibnu Kahabab, kun gane sunan shi? Kuma ya ce a'a, a Amru bin Kahabab al-Ansari ya ce wato a gefen kafaɗan manzon Allah sallam wani abu ne kaman gashi, kaman ɗan gashi ya ɗan cunkusu kaɗan hakan nan, kun gane? Kamar ɗan gashi ne ɗan cunkusu kaɗan. Wannan shine tambarin da ake cewa na annabta na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan maganan shi. Sai magana na uku daga an Sa'ad bin Yazid, ya ce a'a, to kaman koyin hasbiya ne abinda take bayan shi ɗin, wato take wajen kafaɗan shi, kaman koyin hasbiya ne. Kun san koyin hasbiya? Da hasbiya da tattabara, mu abinda muke fassarawa tattabara 'yar gida ce, amma hasbiya 'yar jeji ne. Kun gane? Duk ɗaya ne, kaman barewa ne da akuya. Akuya a gida, barewa a daji, amma duk girman su ɗaya ne. Ina fata an gane. Sai dai barewa akwai gudu, ko ba ka bane? Ɓauna a daji, shanu a gida. Ina fata an gane. Hasbiya suna zama a jeji ne ko a waɗansu wurare gine-gine. To wannan shine maganansa.